Don haka ni fa ban godi mai kyau ba in ba annaba ba, babu wani mai kyau da zan nufe shi ko zan ji ina buƙatar sa ko in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, babu wani wanda zan nufa ko in sha'awar lamarinsa in ba nasa ba.
نعم، وما لي إذا ما حل خطب سواه.
Ya ce wa mali suwa'uhu, ban ni da wani manzan Allah, wani annabi ban ni da shi iza ma halla haɗubun, a yayin da wani babban lamari ya sako min, to ni gurin manzan Allah nake. Yawa, in ma wani abu ya soko min na gigita na menene, ni da ina tare da annabi.
كالظل
Yawa, yanzu wanda yake cikin irin wannan lamarin dama ai ya faɗa wanda nake cewa fasiyani indi ma yusirru wa ma yubki idza kanat al aqdar min malikil mulki fasiyani indi ma yusirru wa ma biki.
ما يسر.
Yau to wanda yake cikin lamarin da ka zo ka zazzage shi ka ci man mutunci, da ka zo ka yabe shi oho, wasu ɗubansu ɗaya, shi ya fake da annabi ba zai ga damuwa ba.
نعم. نعم.
Kuma sai ga duk irin wannan mun gani gurin halifofin Shehu, wallahi mun gani. Yanzu nan Shehu radiyallahu ta'ala anu zaka ga da maƙiyi in ka zo ka bayyana ƙiyayyen ma oho, in masoyin ya zo oho, a cikin Allah kawai yake. In masoyin ya zo za a ba shi haƙƙinsa, in maƙiyin shi ma zo in yi abu na ƙiyayya na menene alherin za a ba shi, sai a ɗauke shi ma ana son sa. Yawwa, to haka yake. Ita soyayya ba da'awa ba ce, ɗan uwa mu dinga kiyayewa. Soyayya ba da'awa ba ce. Yawwa, ba mu dinga faɗar soyayya a baki ba, amma kuma ya zama ɗabi'unmu, in kaga ɗabi'ar mutum ta saba da ta musulunci ga baki ɗaya, ba haka ake buƙata ba. Kaga mutum yana da awar soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, amma kuma a duniya ba wanda yake ki sai musulmi, ba wanda yake zagi yake cin mutunci sai musulmi, ba wanda yake ganin yake so ya ga yayi ƙasa yake wa hasada sai musulmi, ba inda yake hasada sai ga musulmi. A wannan soyayyarsa akwai magana a ciki. Ai in duk soyayyar manzon Allah ta girku a cikin zuciya, ta dauna a cikin zuciya, to duk masoyin annabi sai ka ji kana son sa. Inda kiyayya ka za ta kare gurin kafirai, amma kana masoyin annabi haka daga addu'a ko ka da tarbi akan wani musulmi da niyyar wani abin ɓaci ya same shi, a'a, al'umma annabi ne fa, ya yadda da Allah, ya yadda da manzo Allah, yana wa annabi salati, yana karanta alqur'ani, a'a ba zai yi ba. Yawwa, ba ka can a cikin wata can wata kafiya ce yake ce arani uhibbul urba wa sabu jumlatan wa alan wa ansal hubbil muzammili, sai ce wa hubbi li ahlillahi ansar dinihi wa bugudi liman adahu fi kulli ma, ya ce haka ne yana daga cikin suyarsa sona ga ahlillahi, duk musulmi ka ji kana son sa. Sai ya ce wa kuma kila ga wanda suke ada'ud dini. Yawwa, to da Allah yan uwa mu dinga kiyayewa. Yawwa, in soyayya ta garku a cikin ruhi, to za ga asarinta yana bayyana a jikin gabbai. Sai a ga mutum ba abin da yake so in ba sha'anin addini ba, sai a ga mutum yana kaucewa duk wani abu na sabon Allah, to asarin sai dinga bayyana a jiki. Amma in aga kana da abu soyayya amma kai ne kullum cikin sabawa Allah, baka kula da sallah, ba ruwanka da addini, a to soyayya bata kai inda ake buƙata ba, akwai rauni sosai. Ka san ita soyayya kamar gaba ce.
نعم.
A ai kamar gaba shi kamar wato shi imani ga baki ɗaya kamar gaba ne. Ya ko al'imani bidun wasu tuna shu'uba, shi imani gaba gaba ne. Wata gabar idan ta karye to ba za ka rayu ba sai mutuwa, wata gaba kuma idan ta karye sai a rayu. Yanzu ita soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata irin ginshiki ne daga cikin imani, in ba a same ta yadda ake buƙata ba to mutum sai ya halaka ga baki ɗaya. Yau